Presenting ɗin wannan security items ɗin a wannan ƙaramar hukumar mulki on behalf of Nigerian Maritime Administration and Safety Agency, NIMASA.
Muna godiya kuma.
Za mu ɗauka daban-daban.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, mun yi anshi wannan kayan, kuma bi iznillahi ta'ala za mu yi amfani da su inda ya kamata. Domin ba mu da ƙudurin da ya wuce
Ok, bana da Allah, na manta.
Wa'annan kayan.
A kawo ta nan bana, sorry.
Mu ga wa'annan kayan ga al'umma. Ko ba a ba mu wa'annan kayan ba, Dole sai mun sai wa'annan kayan.
Nan, dogo nan.
So yanzu an rage mana wannan aiki, muna godiya dan baiwa, Allah saka mana.
Ganin irin halin matsalar tsaron da jihar Zamfara take fama da shi, wanda haka ne ya sa ɗaya daga cikin matasanmu a jihar Zamfara, wato Dr. Nura Isa Gusau, ɗan baiwan Gusau na farko, a yau ya ƙaddamar da bayar da matallafa samar da tsaro a cikin ƙaramar hukumar mulkin Gusau. Da yake gabatar da bayaninsa wajen bayyana wajen miƙa waɗannan kayan tallafawa domin samar da tsaro a garin Gusau, Daktan ya bayyana cewa wannan na ɗaya daga cikin gurinsa, wanda shi yasa akai-akai yakan yi ƙoƙarin samun waɗannan kayan domin kawowa domin tallafa ma jajirtattun jami'an tsaronmu domin kawo a ƙarshen matsalar tsaro a jihar Zamfara. Wanda kamar yadda ke faɗi, wannan shine karo na uku da ya wannan yunƙuri a cikin wannan gari nashi na Gusau tare da ƙaramar hukumar mulkin a Ƙauren Namoda. A lokacin da yake miƙa waɗannan kayan matallafa samar da tsaron a hedikwatar ƙaramar hukumar mulkin Gusau tare da shugaban ƙaramar hukumar Gusau, ya bayyana cewa wannan na ɗaya daga cikin gurinsa domin ganin cewa jihar Zamfara ta samu a zaman lafiya, wanda ya bayyana cewa a ɗaya daga cikin damarmakin da yake da su ne wanda ya amfani da su domin ganin cewa ya ba da tashi gudunmuwa domin a kawo ƙarshen wannan matsala a garin Gusau. Haka zalika, shi ma shugaban ƙaramar hukumar mulkin Gusau, Honorable Abubakar Barista, ya nuna matuƙar jin daɗinsa ga waɗannan kayayyaki da aka kawo a wannan ƙaramar hukuma, tare da tabbatar da cewa waɗannan kaya zai tabbatar da cewa an raba su ga dukkanin gundumomin da ke ƙaramar hukumar mulkin Gusau domin tabbatar da cewa waɗannan kaya sun taimaka wajen kawo ƙarshen a matsalar tsaron da ke addabar a garin Gusau. Haka zalika, ya yi kira ga al'umma da su ci gaba da ba gwamnatin Dr. Dauda Lawal goyon baya domin ganin cewa ta kawo ƙarshen matsalar tsaro da ke addabar wannan jiha tamu ta Zamfara. Haka zalika, ya yi tur da Allah wadde da halayen wasu da ya kira da ɓata gari waɗanda suke ci gaba da yi ma jihar Zamfara a ƙahon angulu domin ganin cewa Dr. Dauda Lawal bai samu nasara a yunƙurinsa na samar da tsaro a jihar ba. Ga dai cikakken yadda shi wannan biki ya gudana, wanda ya gudana ne a shadakwatar a ƙaramar hukumar mulkin Gusau, a ofishin shi mai girma shugaban ƙaramar hukumar mulkin Gusau da ke nan Gusau, jihar Zamfara. Ga dai da cikakken bikin ya gudana.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa musulmi da muka haɗu nan wajen, tun daga iyayen ƙasanmu daga gundumomi daban-daban da kuma wakili mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, Alhaji Dr. Ibrahim Bello OFR, mai girma ciyaman na Gusau Local Government, da honorable kansiloli da suke wannan, da ma'aikatan local government, da daraktoci, da members na press da suka samu halartar wannan taro namu, assalamu alaikum warahmatullah. Dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya ba mu iko muka haɗu nan wurin. Kamar yadda kuka gani, kowa ya san abin da ya tara mana shine domin gabatar da kayayyaki waɗanda suka shahi harkar tsaro, waɗanda za su taimaka ma security ɗinmu domin su magance wannan matsalar tsaro da ke addabar jihar Zamfara.
Allah shi ba sa'a.
Sanin kowa ne, shekaru 10 sha wani abu muna fama da wannan matsalar tsaro. An yi gwamnatota daban-daban tun daga lokacin da muka samu wannan ibtila'in na matsalar tsaro har zuwa kawowa yanzu, kowa ya iya kan nashi iko. Alhamdulillah, kuma yanzu mun ga irin jajircewar da su security personnel ɗinmu suke yi Da kuma shugabanninmu, especially shi chairman na karamar hukumar mulki ta Gusau, inda ba dare ba rana yake faɗi tashi ganin cewa an kawo da wannan matsala. So sanin kowa ne, kowane irin ɗan adam yana da irin gudunmuwar da yake iya badawa domin ganin al'umma sun ci gaba ko an kawar da wannan matsalar tsaro tamu. So a matsayinmu na al'umma, kuma mu ma 'yan jiha ne, na ga cewa ya dace ni ma in ba da tawa gudunmuwa ga irin kuma ikon da Allah ya bamu, ya ga ya dace cewa mu ba da irin tamu gudunmuwa domin ganin cewa an kawar da wannan matsalar tsaro.
Allah shi riƙa muku.
Al'umma su sani cewa yana da kyau a ce kowane irin ɗan adam yana da gudunmuwar da yake bayarwa wajen ganin al'umma ta ci gaba. Ba gwamnatin jiha ba kaɗai ko kuma waɗanda suke riƙe da shugabanci. Mu kanmu muna da rawar da muke iya takawa a cikin al'ummarmu. So bisa ga haka ne, kamar yadda kuke gani, kayayyaki ne na tsaro waɗanda sun ka shahi takalma ne, tear gas, handcuff, ga sunan fitila, ga jukkuna nan, ga kuma security light nan wajen, ga walkie talkie nan wurin, ga kuma stick nan wajen da dai makamantansu. Da waɗannan abubuwa ne waɗanda za su taimaka ma security agency mu domin ganin an magance wannan matsalar tsaro. Wannan shine karo na uku da na shigo da waɗannan kaya a jihar Zamfara. Mun fara kawo wa a Gusau Local Government, an raba su, mun yi workshop. Sannan karo na biyu, lokacin da ake addabat yankin Ƙaura, su ma da same thing, na samo irin kayan, mun je mun kai. Wannan kuma shine karo na uku shi ma da muka sake dawowa a yankin Gusau, ganin irin jajircewa da shi ciyaman yake yi da kuma uwayen ƙasanmu da kuma su honorable kansulolinmu da sauran al'umma. So shi yasa muka ga muka presenting wannan a madadin ita wannan ma'aikata tawa, Nigerian Maritime Administration and Safety Agency. Muka nemo waɗannan kaya muka kawo domin a magance matsalar tsaro. Kuma bancin haka nan, za ku ga sololi nan, ga pole pole can, su ma duk inda su ma ai kayayyaki ne waɗanda su ma suke taimakawa, su ma security items ne. Mun yi selection wasu unguwanni wanda muke ganin cewa akwai duhu da inda ake samun matsaloli na 'yan sara suka da masu karɓar wayoyi da mi, wanda yake daga nan za a je a kakkahe su domin a yada a samu matsalar wannan, a samu rangwame. Ba nan muka tsaya ba, insha Allah abubuwa za su riƙa zuwa gwargwadon ikonmu. To kamar yadda nake ina kira ga al'umma cewa su sani cewa ba dole sai kana riƙe da wani mukami ba, ko na gwamnati ko na siyasa ko appointment. Duk inda ka samu kanka akwai yadda za a ka ba al'umma taka gudunmuwa. Kamar yadda alhamdulillah ni ba riƙe nake da wani mukamin al'umma ba ko wani abu, amma dai matsayina na dan jiha mai kishi da wanda yake damun abun da ya shafi jihar Zamfara, muka ga ya dace ko mu ci gaba da irin wannan ayyuka. Ba za mu tsaya nan ba, kuma za mu ci gaba da izinin Allah. Za mu yi presenting waɗannan kaya ga shi mai girma ciyaman na karamar hukumar mulki tare da uwayen ƙasarmu da honorable kansiloli da security items ɗinmu da kuma su security ɗinmu domin a rarraba musu da kuma mu taya su da addu'a. Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen wannan tashin hankali da muke fama da shi. Allah ya zaunar da jihar Zamfara lafiya. Allah ya kawo mana kuma ci gaba. Da wannan ne nake sallama. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Ɗaya daga cikin 'ya'yan mahaifar garin Gusau, kuma ɗaya daga cikin haziƙan matasan da Allah azurta mu da su a cikin wannan gari na Gusau.
Saka musu da hairi.
Wato Dr. Nura Isa First ɗan baiwan Gusau, wanda Allah ya sani wannan ba shi ba ne karo na farko da ya gabatar mana da kayan alheri a matakin ƙaramar hukuma. Kwanaki ya ba mu kaya na asibiti waɗanda muna godiya akan irin wannan ni'ima da Allah ya muna da wannan bawan Allah.
Allah saka mai da hairi.
Na sha faɗa muku cewa duk inda Allah ya kai ka, ka zama mutum wanda zai zama wanda al'umma za su amfana da shi. Yau samun ɗan baiwa a wannan ma'aikatar ba ƙaramar ni'ima ba ce da Allah ya muna. Ba shi ba ne ɗan Zamfara na farko wanda ya fara zama a wannan ma'aikatar, amma saboda zurtsin da aka gare shi da kishin da aka gare shi cikin zuciya ta yi, duk inda aka kai ka, in dai kana da niyyar alheri ko niyyar taimako, Ko malamin firamare an ka aje ka ciki, ka san hanyar da za ka yi al'umma su karu da kai ne wannan yankin. Wanda koyaushe ita gwamnati ba a ban ma gwamnati a ce komai sai gwamnati. Ita gwamnati tana ƙara samun taimako tare da al'ummata. Al'ummata da sanar cewa yau irin ni'ima da Allah muna jihar Zamfara, da mai girma gwamna kwance yake kawai yana jiran allocation na federal government ya yi unwani da shi jihar Zamfara, da yanzu ba haka muke ba. Amma matsayin mai girma gwamna da ya san hanyar da zai samu alherai da arziki da jihar Zamfara za ta bunƙasa, sai Allah muna ni'ima gare shi. Muna godiya da baiwar da Allah muna da wannan bawan Allah ɗan baiwan Gusau. Ina kira ga al'ummanmu, duk wanda Allah ya ba dama, to ya yi ƙoƙari ya koyi da iri ne. Yau kayayyakin ga al'ummar da a yankin Wanke za su amfana da wannan tallafi. Al'ummar mu da a yankin Magami za su amfana da wannan tallafi. Al'ummar mu da a yankin Mada za su amfana da wannan tallafin. Al'ummar mu da a yankin Rijiya za su amfana da wannan tallafin. Al'ummar mu da a yankin Ruwan Ɓore za su amfana da wannan tallafin. Ruwan Ɓore za su amfana da wannan, domin su ne main keys inda muke fuskanta harkar insecurity. Shi harkar insecurity na jihar Zamfara, babu abun da za mu ce mai sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi billahi, irin ƙoƙarin da mai girma gwamna ke yi akan harkar tsaron jihar Zamfara, da al'umma sun san irin abun da mai girma gwamna ka yi, to babu abun da ya rage ma al'ummar jihar Zamfara illa su mai addu'a. Amma saɓanin wannan, wasu ganin suka yi sai mai girma gwamna ya kasa ga harkar tsaron jihar Zamfara sannan bukatun siyasa su za su biya. Wa iyazu billahi. To mu sani cewa mai girma gwamna yana iyaka ƙoƙari ne akan harkar tsaro, amma wasu sun ɗauki harkar siyasar jihar, harkar tsaron jihar Zamfara siyasa. Ana siyasantar da harkar tsaron jihar Zamfara. Sun sani, mun sani. Yanzu nan ba da daɗewa ba, babban ɗan ta'adda aka kama wanda ya addabi yankin Rijiya, Wanke, Magami, Ruwan Ɓore, Wona Kamada. Amma finally sai da mun ka je headquarter 'yan sanda mun ka ga mutumin nan, amma finally sai mun ga an saki mutumin nan. Kuma mutumin nan da an ka saka, da shi an kai jagoranci zuwa harin da aka kai muna Jangeme da harin da aka kai muna Ƙarazau. Mai girma gwamna na effort inai, amma wasu da suka ganin suna da wani long leg ta banza, sai su je su biyo hanyar da suka biyowa. Mu mun bar su da Allah. Duk wanda bai son al'umman mu ta karkara su kwana da idon su biyu, mun bar shi da Allah. Allah ka isan muna. Mu ba mu da kuduri, ba mu da abun da ya kai al'umman mu a zauna lafiya, su yi kwana har da hansari. Amma mai girma gwamna na iyaka effort inai, amma menene? An ganan ya yi ƙoƙari, an ganan ya yi ƙoƙari, an ganan ya yi ƙoƙari. To ya za a biyo mai? To bari a zo ita harkar tsaro in a zo a daburce ta gaba ɗaya. To Allah ya hisu. Yau irin effort ɗin da mai girma gwamna kai, ko mutanen da ya ɗauko muna daga jihohi daban-daban irin su Maiduguri da Yobe domin su zo su taimaka ma jihar Zamfara, mun san irin performances ɗin da mutanen nan kai. Muna roƙon Allah ka saka mai girma gwamna da alheri. Sannan al'ummar jihar Zamfara, ku sani mai girma gwamna shine babban masoyinku. Mai girma gwamna shine mutum da ya so ya ga kun kwana da idanunku biyu. Kuma alƙawalin nan da ya mulku na harkar tsaro yana nan yana yi ne, amma waɗanda ka zagon ƙasa sun sani. Yau za a ga wani gungu, za su iya gungu kullum su tattauna, baka taba jin su tattauna alheri ya za a yi a kawo gudun tsaron jihar Zamfara ba. A'a, ya za a yi mulki ya dawo musu kawai. Mu in mutum na son Zamfara, Ku zo ku haɗa yau ko kowa ya tsaya ya tsare local government ɗinai. In sanata hake, ka kawo mana gudunmuwa ka riƙe local government ɗinka kawai, mun gode. In minista hake, ka je ka riƙe local government ɗinka, kawo mana harkar tsaro, tashin hankalin da aka yi local government ɗinka ka tsare mana shi, mun gode. Yau kowa ya san Maradun bakin ruwa, duk wani ta'addanci da aka yi na wurin aka yi ne. A kawo mana gudunmuwa kawai cikin ƙaramar hukumar Maradun, yanda mai girma gwamna kai a bashi sport a gani. Amma mai girma gwamna yana gwamna yana iya ba da directive ko instruction a ƙibi.
Allah saka mai alheri.
To muna roƙon Allah, duk wanda adda sa hannu ga harkar tsaron jihar Zamfara ya kason ya ga al'umma sun samu matsala, Allah ka isan muna gare shi. Idan yana da rabon shiryawa, Allah ka shirya shi. In kuma bai da rabo, Allah ka fi mu sani yanda adda da shi, Allah ka nisanta mu da shi. Amma mu sani cewa mai girma gwamna na iya ka ƙoƙari nai, sannan al'umma ku sani shine babban masoyanku, domin mi yana son ya kun kwana da ido biyu da hansari. Amma in daga su suka yi su zo su zauna a ce Zamfara yau za a zauna kawai akan harkar security, ya za a yi a samu haɗin kai akan harkar security? Ba shi bane. A'a, ya za a yi gidan wani siyasa wani da ta balle, gidan wani siyasa wani ta balle, ya za a yi su haɗa kai? Shine kawai a ƙudurinsu, shine kawai a gurinsu. Wannan shi su ne masoya jama'a? Waɗannan ba su bane masoya. To mu tsaya mu ji, Allah ya muna ni'ima. Allah dan yana son mu da rahama, jihar Zamfara ya bamu mai girma gwamna, ya bamu da Dauda Lawal. To mu sani cewa ya zama wajibi gare mu, shugaban ƙwarai in Allah baka shi, zaka bi shi da addu'a domin Allah ya riƙa mashi. Kuma mun ka samu mataimakan matasa 'yan kishi irin wannan bawan Allah, domin mi yau sai mai kishi ka present 'yan wa'yan kayan. Mun sani yau gwamnatota an kai daban-daban, program NG Cares ba lokacin Dr. Dauda an ka fara shi ba, tun gwamnatin harko demokuraɗiyya an ka fara shi. Program na fadama, program na fadama, program na fadama ba sai lokacin Dr. Dauda an ka fara shi ba, tun wa'ancan lokuta an ka fara su. Duk wasu ayyuka da aka yi na cigaba ba sai lokacin Dauda aka kawo su ba, tun wancan lokacin aka yi. Amma sun yi son a ba su percentage ɗin kuɗin su su abun ga sun zama ƙaruna, babu abin da suka zama. Amma shi yau kowa sai ya tunanin ina yake samun kuɗin da yake gabatar da gudanar da aikin jihar Zamfara. Saboda haka mu sani cewa jihar Zamfara ita ce gabanmu. Duk wanda ka son jihar Zamfara ya ka son mutu ya mu jihar Zamfara fatan alheri. A zo a diba harkar tsaro. Harkar tsaro bata san dan APC, bata san harkar dan PDP ba ko dan APGA. In masiba ta zo za ta shahi kowa. To saboda haka waɗanda ba su gane ba su sani, waɗannan mutanen suna unhwani ne kawai da damar da Allah ba su can akan mulkin duniya, ba akan rayuwar al'umma ba. Muna kira ga reku a ci gaba da mai girma gwamna addu'a, Allah ka ƙara mai jagora, Allah ka ƙara riƙa mashi akan wannan ƙudurora ne. Mai girma ɗan baiwan Gusau, muna godiya da wannan baiwar da ka kawo muna, Allah ka saka maka da alheri. Kuma insha Allahu, kamar yadda ka sani cewa ba mu da ƙuduri da tsari wanda ya kai ganin cewa mu ga al'umman mu sun samu kwanciyar hankali, sun yi kwana da idanunsu rufe. Wannan shine ƙudurinmu, ko bi iznillahi ta'ala sai inda ƙarfinmu ya ƙare akan ganin cewa mun riƙa mu nan bayan Allah. Domin mutum ba ya zaɓe ka bane dan ka zo ka yi kwance kana hansari da kai da iyalanka. A'a, idan mutanen ma da ba su da kwanciyar hankali, ni ban da kwanciyar hankali. Idan mutanen Magami ba su da kwanciyar hankali, wallahi ban da kwanciyar hankali. In na Rijiya ba su da kwanciyar hankali, ni ban da kwanciyar hankali. Saboda haka mun samu wakili na ƙwarai wanda ya ba mu dama domin mu shiga mu ji manuhohin al'umma, kuma muna nan muna yi bi iznillahi ta'ala. Kuma Allah zai riƙa mashi, domin Allah ya san ƙuduri na, ya san zuciya ta. Saboda haka duk mai makirci ya yi makirci ne na banza ne. Wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.